Jaruma Hadiza Gabon ta biya wa yara almajirai 47 kuɗin shiga sinima don kallon fim ɗin Fanan.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
A wani al'amari irinsa na farko, fitacciyar jaruman na a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, Hadiza Aliyu Gabon, ta biya wasu almajirai kimanin su 47 kuɗin shiga wajen kallon fim ɗin nan na Fanan wanda ake saka da haska shi a sabuwar sinimar nan ta Platinum da ke kan titin Zaria a cikin birnin Kanon Dabo, wacce tsohuwar jaruma kuma matar Sani Musa Danja Mansura Isa ta ɗauki nauyin shiryawa. Hadiza Gabon, wacce dama ta saba da jibantar al'amuran yara da masu buƙata ta musamman wajen tallafa musu, a wannan karan ma duk da kasancewar bata Najeriya, tana can ƙasar Amurka a wata ziyara da take yi, amma ganin yadda ake ta rububi da tururuwar zuwa kallon ƙayataccen shirin fim ɗin nan na Fanan tun lokacin da aka fara haska shi a ranar 29 ga watan Oktobar 2021, da ganin yadda irin mutanen da ke zuwa kallon masu kumbar susa ne da 'yan gayu da ke zuwa da iyalansa cikin walwala da nishaɗi, daga hotunan da ake wallafawa a shafukan sada zumunta na zamani, wannan ya ja hankalin jarumar inda ta ware zambar kuɗaɗe har ₦100,000 ta turo wa Mansura Isa a matsayinta na wacce ta shirya fim ɗin, inda ta buƙaci ta zaɓo almajirai 47 ta biya musu kuɗin shiga don su ma su zama kamar sauran yaran al'umma masu galihu. Ga dai bayani da tsarin kasafin yadda lamarin ya kasance a wani sako da Mansura Isar ta wallafa a shafinta na Instagram kamar yadda Hadiza Gabon ɗin ta buƙata. Mansura Isa ta fara ne da cewa, a rayuwa ka samu mutane kamar Hadizata a cikin rayuwarka, ai kai kam shi kenan za ka ji daɗi matuƙa. Sadiya Yarima, kin ga irin soyayya da ƙauna da na fi buƙata a halin yanzu. Ta buƙaci in saya mata tikiti na kimanin ₦70,000 ga almajirai 47 da kuma ɗan abin sha na kimanin ₦30,000. Shikenan. Yanzu kimanin almajirai 47 za su kalli shirin fim ɗin Fanan tare da mu a ranar Litinin insha Allah, kamun da bayan lokutan karatunsu. Muna magana da malamansu domin zaɓo mana zakakurai daga cikinsu waɗanda za su yi kallo tare da mu. Za a ci gaba da nuna shirin fim ɗin Fanan har zuwa ranar 29 ga watan Nuwamba insha Allahu, amma a Platinum Cinema kawai. To bayan wallafa wannan saƙon na Mansura na albishir da ta yi wa almajirai kan biya musu kuɗin tikitin shiga kallon fim ɗin nata, an samu wasu da suka bayyana ra'ayoyinsu a ƙarƙashin wallafar da ta yi ɗin, domin a yayin da wasu ke nuna jinjina da yabawa Hadiza Gabon ɗin, wasu kuma kushe al'amarin da nuna rashin dacewar hakan suka yi, wanda a ganin su ma wannan ba gata aka yi wa almajiran ba ko kaɗan kuwa. Ga dai abin da ra'ayoyin wasu daga cikinsu suke cewa. Safina Suleiman ce ta fara da cewa, ai daga inda kyautarta ta fara kenan, daga 100,000 ba ta ba da ƙasa da wannan fa. Hadizatu, mu ma namu na tafe, Allah ya taimaka Hajjaju. Ita kuwa wata mai suna Sadiya Yarima cewa ta yi, wannan ya yi matuƙar taɓa zuciyata. Shi kuwa wani mai suna Elkanami cewa ya yi, ba na jin wannan abu ne da ya dace, saboda babu abin da ya haɗa rayuwar almajiri da irin wannan tsarin rayuwar. Shi kuwa wani mai suna Musti 2020 cewa ya yi, almajirai kuma da shiga sinima. Shi kuwa wani mai suna Yunusa Salaten cewa ya yi, Allah sarki, me yasa ba za a taimaka musu da abinci da kuɗin ba, za ku da su su kalli fim. Shi kuwa wani mai suna Ryan Malis Collection cewa yi, da ma ni kuka ba wani ƙara jari da kun fi samun lada. Shi kuwa wani mai suna Ibrahim Tusta cewa yi, tir, shin wannan aikin menene za a kira shi? Shi kuwa wani mai suna Kabir Jiniyo cewa yi, sun fi buƙatar abinci da sutura akan ɗaukar su zuwa sinima. Ita ko wata mai suna Aisha Ujila cewa ta yi, wallahi ko tana ɗaya daga cikin miliyoyi mafi nagartar halittar da na taɓa haɗuwa da ita a rayuwata. Allah da ya ƙara miki lafiya sarauniya Hadizatu, ya barki da kyawawan halayenki. Ita ko wata mai suna Habiba Masu cewa ta yi, sun fi buƙatar abinci a maimakon wannan tikitin don Allah. Ita ko wata mai suna Hadiza Abdulrazak cewa ta yi, mafi yawan lokuta ina kasa gane muku ku mutanen da kuke a sashen tsokaci. Menene matsala a cikin dan kawai dan samun nishaɗi? Shin kun taɓa sanin irin almajiran da take ciyarwa ko kuma take yi wa sutura? Amma kun zauna a cikin gidajen ku kuna ta zantattukan banza saboda kawai ta taimaka wa 'yar uwarta akan wani muhimmin aiki da ta yi. Ku je ku nemi naku kuɗin mana, ku yi duk abin da kuka ga dama da su. Ki ci gaba da abin da kike 'yar uwata, Ubangiji yana tare da ke a koda yaushe. To daga ƙarshe dai, kamar yadda Mansura Isa ta karɓi saƙon waɗancan kuɗaɗe daga Hadiza Gabon ɗin, ta aiwatar da abin da jarumar ta buƙaci a yi da su ta hanyar gayyato almajiran da saya musu tikitin kallon fim ɗin Fanan da kuma saya musu lemon kwalbar. Bayan fitowarsu daga gidan kallon, Mansurar ta kuma ɗauki hoto tare da su har ma da bidiyo inda a ciki ta yi musu bayani game da wacce ta ɗauki nauyin wannan hidima da aka yi musu.
Alaikum.
Ina wunin ku, ina gajiya. Malama Hadiza Gabon ita ta ce a kawo ku nan a yi treating ɗinku, ku yi mana addu'a, sannan kuma a ba ku lemo da ruwa ku sha. To me za ku iya cewa Malama Hadiza? To, assalamu alaikum Hadiza Gabon, kamar yadda kika ba da umarni a yi, to an yi shi, an kawo su, ga su nan za su yi treating ɗinsu, to lemo da ruwa kuma za su shiga insha Allahu yanzu. Mun gode miki, Allah ya saka miki da alkhairi. Yawa.
Na baki kaina tuni, yadda zaki da ni, hagunki ba na gani aibu. Gare ni ke magani, sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa wacce zan ba ruwa, ke kaɗai ce kawa, yar uwa, masoyiya mai kiran damuwa. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Tunda kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan Tunda kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, wadda akwai ba za na je ba. Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh. Ba wacce za ta kai ni, masoyina na ji da ni, kowa ya gani zai sani, ina cikin farin ciki. Allahu ne gwanin sani, cutar da babu magani, babu babu kankani, soyayya na ciki. So maraba hau kujera, kai na zaba za na aura, zan yi gaba babu kara, wanda ya ce zai taɓa ka, ni fa nan.
Ƙaunar ki cikin zuciya. Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, kiban soyayya na zo kiban.
Ni falan farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Oh.
Na baki kaina tuni, yadda zaki da ni, hagunki ba na gani aibu. Gare ni ke magani, sila ta warkar da ni, Allahu ne masani gaibu. Ba wata baƙuwa